Kafin mu fara games din. Another example, MTN, Glo, Airtel. To, ga Airtel can fa. Yawwa, yawwa. NCC. To, tun da kun fahimta games din, ga abin da za mu yi yanzu. Ku ji ni sosai, ba dole sai in fara daga MTN. Zan iya fara daga Glo ko kuma in canja fara daga NCC. To, are you ready? Now the game proper. Yawwa, gyara, ba da space. Oga, ba da space. Yawwa, MTN, Glo. To, oga, na gode, na gode, bye bye. Go back to your seat. Glo shi ne baya ma, mun daina sai. Thank you very much. Go back to your seat. Yawwa. Ka zauna gaba, kai ma ka fita gaba. MTN, Glo, Airtel, NCC, MTN, NCC, Glo. Yawwa. Yawwa. All right. All right. Are we ready? Jama'a, MTN, Glo, Airtel, NCC, MTN, NCC, Glo, Airtel, NCC, MTN. Oga, kana da wayo fa. Kai kana zuwa late. Na kama irin wannan wayo zan cire ka. Last chance naka kenan. All right. Are we ready? MTN, NCC. Oga, na gode. Ka zo late. Na gode. Thank you very much. Thank you very much. Yanzu zan canja games din. Oga, ka zo. Microphone ɗin nan ya zo bakinka, za ka dinga bani sunan fruit a Turanci. Yawwa, fruit in English, ba na so wani ya ce kwakwa, dabino, goruba, mangoro. A Turanci nake so. Watermelon, pineapple, mango, cashew. Ba time na tunani fa. Yawwa. Mu yi example.
Orange, mango, banana, apple.
Yawwa. Kun san game din. Yanzu za mu samu winners.
And also for our hosts, the people that gathered us here, MTN, they are ably represented by Hamza Ibrahim. To, jiya akwai wani lokacin da muka tsaya. Welcome, sir. I introduced him earlier. This is Folusho Taiwo. Please, ku tafa ma. Ai, kun san shi, ba magana ne. Sir, welcome, sir. Thank you very much.
Kamar haka ko? Kamar haka zai fi.
Yawwa. Yanzu in ka duba lokacin ka, za san cewa wannan biki kafin karfe 11 za mu tashi mu je gidanmu. Matsalar Najeriya kenan, na ce 11, ba ku saya ban ce ko PM ko AM. 11 na PM mun bar nan. Yawwa, ba na 11 AM. Amma very briefly, yau Friday ne, ba time wasting. Okay. Yanzu ina son kira wani oga ɗinmu daga NCC, zai zo yi mana ko a FCE ko a College of Health. Lecturer namu na yau, ku tafa ma lecturer namu na yau, wanda zai zo ya ba mu, zai zo ya settle duk questions wanda muna da shi a zuciyarmu, zai zo ya koya mana kuma. Amma in ya gama za a shiga question and answer session. Please put your hands together for our tall daddy in person of Ahmad Monguno. Please put your hands together for him as he help us to come and do the needful. Please, ku tafa mishi. Sai ya zo ya karba mic ɗin nan kafin ku tsaya. Sai you're welcome, sir. Ka gan shi kamar retired basketballer mai cin kuɗi a USA. Sai you're welcome, sir.
So good morning. Assalamu alaikum. Ina kwana ne? To, ga shi mun sake dawowa, Allah ya dawo da mu. Dama wannan bita ba wani abu ba ne, don mu gyara SIM registration yadda MTN suka gyara mana daga jiya zuwa yau, kun ga mun samu gyara. To haka muke so mu gyara SIM ɗin, process ɗin SIM ɗin. To da yake yau Juma'a, lokacin namu takaitacce ne, so za mu ɗan hanzarta al'amarin namu. Amma kafin in fara, ina MC? Yaya za a yi mutum shi ne mai shari'a? Kotu za mu. To zan yi bayanin kawai a Hausa, inda su operators suke abin nan, na yi musu bayani a biyu. Sorry, dan ba mu minti kaɗan, muna so mu nan haɗa UPS ne.
Mashin ɗin nan, ko kan gado ka fita da shi ne ba ka san ka fita da shi. Na san kowa, na san sunansa, na san mashin ɗinsa. Kuma duk rajista da kai yana.
Haka kuma duk masu bayani in MTN ne suke ba sunana ba. To wannan bita yadda muka yi bayani a nan, bita ce a da muke so mu yi da ku agents da dealers da operators ɗin nan. Ai, kamar yadda muka yi bayani jiya, ku ne ginshiƙin tafiyan nan, ku ne ƙashin bayan tafiyan nan na SIM registration. Ba ku ba SIM, ba SIM ba network. So dole sai da ku za mu yi wannan aiki. Shi yasa muke zuwa duk jihohin Najeriya muna irin wannan bita don mu fahimci juna, inda wani shawara ne, inda wani hurumi da kuke da shi ne, to yau shi ne ranarsa don mu samu. Amma dole mu hanzarta yadda muka yi bayani, yau Juma'a ne, lokacin namu ba yawa. Let's just go. So, kawai abin da za mu yi bayani a kai ne, akwai tushen da ya kawo dalilin SIM registration ɗin nan. Baya da bayan haka, ta wani ƙa'idodi ake bi a ɗauki agent ko dealer.
Ɗin SIM registration nan, ƙoƙarin da su mu NCC muka yi da sakamakon da muka samu akan ƙoƙarin da muka yi, duk za mu yi bayanin sa. Sannan kuma akasosin da muke gani a process na SIM registration, daga gare ku ne, a'a, daga gare network operators ne, duk za mu yi bayanin sa da izinin Allah. Sannan kuma koyar da agent din yadda zai yi SIM registration din da mashin din da duk dai ƙa'idodin da ya kamata, za mu yi bayanin sa. Baya da baya haka, akwai abin da muke kira illegal SIM registration, wato SIM din da ake rajistan ta ba bisa ka'ida ba. Dan duk SIM registration tana da ka'ida, tana da sharuɗoɗin ta. Duk ba bi sharuɗoɗin ta ba kuwa, gaskiya za a samu akasi a process din SIM registration. Kai customer bai ji daɗi ba, kai ma agent ƙarshen ta a samu matsala tattare da kai, dan dole da hukunci. Sannan mu rufe wannan bita ɗin. So, yadda aka faɗa, an ce SIM identification module ba wani abu ne, kawai SIM card ake magana. To shi SIM card nan, registration ɗin nan, yadda muke bayani jiya ne ko ba yau aka fara ba, yau muna kusan shekara 13 muna abu ɗaya. A yi wannan, a gyara, a gyara, a gyara, haka muke zuwa. Mun yi su control environment, ya zama na register sai dai ka yi shi a ɗaki, a shago. Muka dawo muka ci gaba, federal government ta ce gaba ɗaya ma wannan abun, ta kawo abin da muke kira National Identity Policy, ma'ana linking SIM da NIN. Ya zama ne yau ɗin nan in dai za a yi rajista, in baka da NIN baka da SIM. Shine kawai. To shine bayani da aka yi. Kuma a cikin wannan sharuɗa da aka kawo na SIM NIN registration, akwai ƙa'idodi da sharuɗoɗi da aka shimfiɗa yadda za a yi engaging dealer da agent, ya zama agent ya fara registration process ɗin kansa. So an ce conformity to the rules, ma'ana bin ƙa'ida da sharuɗoɗin da aka shimfiɗa na SIM registration da process ɗinsa gaba ɗaya, da yadda za a ɗauki ma'aikatan, da yadda za su yi amfani da mashin ɗin, da yadda za a yi daga farkonsa da har ƙarshenta. Akwai ƙa'idodi, kuma ya kamata duk agent dole ya bi wannan ƙa'idodi in dai ana so a samu sauƙin wannan al'amari. To, wasu akasosi ne muka gani? Akwai akasi da dama da muka gani a process ɗin SIM registration. Kuma gaskiya mafi akasari, mafi yawan wannan matsala da ake samu daga gare ku ne agents. Don ku ne kuke da jama'a nan, ku ne ake zuwa gaban ku a yi rajista ɗin nan. Shi dealer yana can, operator ma yana can, amma ku ne kuke ma'amala da customer da yake registration. So duk in za a fara samun akasi kuwa, daga gurin ku za a samu kafin a je gurin shi operator. Ba mu ce shi ma baya da nashi matsalan ba, shi ma yana da shi. So shi yasa muke so mu zauna mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gyara gaba ɗaya yanda abubuwan suke don kowa ya samu sauƙin al'amarin nan. To daga cikin sayan kun tuna akwai lokacin da muke rajista a ƙarƙashin bishiya ne, a'a, a lema ne, kawai dai ga can da kowane kowa yana rajistar ta kara zube, ba wani tsari. Shine muke to da a samu sauƙin wannan abu, gwara mu samu a ce kowa yana da shago, ga license, ga rajistan da za ka je a agent ɗin kamfani kaza ne, MTN ne, Glo ne, 9 Mobile ne ko Airtel ne. In mun je shagon, ga certificate ɗinka mun gani, kana da ID card ɗin cewa a kai wannan kamfani kake representing a cikin su, ga ID card ɗinka. Duk sharuɗin nan da muka faɗa, kafin ka buɗe shagon nan, su operators dole ne su yi wannan ƙa'idodin, su tabbatar sharuɗin da NCC ta sa ɗin nan sun bi ta kafin a ce sun miƙa maka. Dole ne shi operator zai koya ma yadda za ka yi amfani da mashin ɗin, ga yadda za ka yi rajista. To kai da kai ɗin nan, kai ne da mashin, kuma duk wani abu da ya kasance da mashin ne an samu akasi, to kai fa agent ɗin nan kai ne, dan kai aka miƙa wa injin ɗin nan kai rajista. To kai ne da wani abu da za a samu, kai aka samu matsala, kai ne ka kawo shi. To duk da haka an yi wannan, amma har yau akwai 'yan uwanmu agents ɗin nan da ba sa yin rajistan nan a wayannan shagunan. Za ka har yanzu muna da matsalan a wayansu za su yi a ƙarƙashin lema, a ƙarƙashin itace, gashi nan dai. So wannan shi ne, gashi nan dai zahiri ta hannun hagu, ta hannun dama, shine bayanin da muke a lema. And like I noticed, all operators, like I said, I think we mentioned this yesterday. If you notice, every operator is here. There's MTN, there's Airtel, there's Glo, I'm sure there's 9 Mobile somewhere. So everybody is a party to this thing. And you guys should do the needful. That's why we need you to be doing the spot checks we are doing. You too should complement and be doing it. I know you are doing it, but you can do better.
To, hannun dama, to shi ne yadda ya kamata ya zama. Ga shago mai rajista a nitse. In ka ji na je shagon ka, in na ga cewa a'a, ga certificate, ga ID card, ni kai na customer da za ka yi rajista, hankali na zai kwanta. Na san cewa a hakikatin abin na zo da ya kamata yanzu, ba wani magana a samu akasi ko wani matsala inda za a bi tsarin nan yadda ya. Amma kana ƙarƙashin bishiya, ko dai kana wani ƙarƙashin lema, ko ma ka ɗauki injin ɗin kansa kana yawo ƙauye ƙauye, gari gari. To shi yasa a yanzu muka kawo ƙa'idar akwai geomapping, ma'ana zuwa gaba yanzu ma an fara, idan mashin ɗin naka an yi shi ne a sha agent ɗin Alhaji Sarari ne, ga shi nan a Sabon Titi, to ba zai yiwu ka ɗauki wannan injin mashin ɗin ka ce ai ga ni a Tarauni ina yi ba, ba ma zai yi ba. It won't happen. Dan mun fahimci cewa a irin wannan ne muke samun akasi a harkar registration ɗin. Jama'a, a saurara, da Allah ya haƙuri, ba mu da lokaci, a saurara da Allah. Salamu alaikum. Jama'a, da Allah a saurara. Ba mu da lokaci, in muka tsaya ba mu ji wannan abu ba, da mu da ku duk ba mu yi riba ba. Mun zo nan mun bata lokaci, da Allah dan saurara, lokaci kaɗan za mu gama, insha Allah. To, capture, ma'ana capture, da facial image capture. Dole ne akwai ƙa'idodi na registration nan. A yanzu dole ne mutum ya zauna a ɗauke shi hoto, ga shi nan shi ne wannan, ka ɗauke shi hoto kafin a ce an yi masa registration. Kuma yanayin registration ɗin, kamar yadda muka jaddada, ba zai yiwu kawai ka ce in tsaya nan, shi kenan ka ce ka ɗauke ni, ga hoton MTN, ga Glo, ga soya, ko in juya baya da sauran jama'a. Ya kamata background ɗin, bayan inda za a ɗauki hoton ya zama farar garu. In ba farar garu, mu sa ko da farar kyalle ne, ya zama na dai bayan ya zama fara fara, don a samu image da kyau, ko da an yi capturing ɗinka an san kai ne. To, wannan dai samfuri ne muke so mu nuna maganar da muke na cewa ga background. Kaga na farkon nan, shi haka ya kamata ya zama. Babu wani abu, farar background ne, gashi nan shine daidai. Amma in ka duba da wannan baiwar Allah, ga wani hoto a baya, ga wani kai. Da akwai lokacin da kafin mu fara wannan NIN SIM ɗin, yadda na faɗa, wayansu dabba ne ma za ka ga shi ne hoton. Gashi nan fito zai mun shaida. Dabba, ba wai ma bin adam ba, dabba ne za ka ga an yi shi. Su ma operator za su abu nan. An yi wannan. To shi yasa sannu a hankali muna gyara yadda muke abun nan don a samu ingantaccen process. Sorry, that's it. So, wata ƙa'ida kuma wanda shi ma dole ne ko dukkan duk wani agent, kai ko ba agent ba, yau mutane da yawa sun san dole sai an bi wannan ƙa'ida. Bi ma'ana thumbprint ɗin nan, 4 4 da index finger ɗin nan guda biyu. Dole ne a yi shi. In ba wannan a back end ɗin, a baya ta wajen su operators ɗin ma ba zai je ba. In ka sa guda ɗaya ne ko biyu, za su ce ma you are not qualified. To ko ɗan taro da kobo da za su ban ma, kaga asaran da yawa. So dole ya kamata mu bi wannan ƙa'ida, hannu hudun nan da aka da hudu hudu da index ɗin nan shi ne. Dan ko da su operators ɗin ma da sun bari ma, in ya je ne ma za su dawo musu da shi. To su ma kaga sun samu matsala. So shi yasa za ka ga wani lokaci dan ba bi wannan sharuɗoɗin ba, za ka ga agent ya yi yadda ya kamata, yana gani ya gama, za ka ga an ce masa not qualified. To ƙarshenta akwai wani ɗan akasi da aka samu, ko da wajen hoton ne ba fara ba ce, ko da yanzu akwai wata dai hujja da zai sa ya bounce ɗin shi ba. Dan system ɗin is automatic, automatic ne, computer ce, in yayi kawai zai shigar. In bai ba, ko da guda ɗaya ne, yadda aka tsara system ɗin computer zai mai da shi ne, ko da akasi guda aka samu, duk kankantansa. Amma in daidai ne ba, shi kansa operator bai sai hana ba, zai wuce da straight. To, bayan haka, bayan da wannan registration ɗin, muna da matsaloli, muna da bayin Allah da Allah bai ba su hannu ba, ko bawan Allah makaho ne. Akwai dai matsaloli ne da suke faruwa da ni ban da hannun da zan yi, ko kuma Allah bai ban idon ba. To ya za mu yi da wannan? A da kafin nan ku za ku shaida, ku agent za ku iya bypassing. NIMC ma ta bari a yi bypassing wannan, a yi rajista mutum. To yau da gobe, komi duk wata kai, ko duk wani sati, Bayan Allah na operator suna aika mana NIMC su muna ƙididdiga mu ga cewa a'a, menene ne, akwai matsala, ba matsala. To abin da muka fahimta a gaskiya gaskiya, wato matsalan daga ku ne agents. A cikin wake ɗaya to za ka ga wani ya wannan rijistar. A nan Kano aka kawo mana complaint, na manta wani operator da ya kawo. Aka lura a mutumin nan a bypass ɗin nan kaɗai ya yi rajista kuɗin guda 20. To me muke idan mun ga wannan matsala? Sai mu bi gaba ɗaya network a system. Idan agent ɗin nan, kaga da wanda yake kallo na ya kama da su, idan agent ɗin nan ya yi rajistarin a Airtel, ya yi rajistarin a Nine Mobile, ya yi a Glo, ya yi a MTN, idan muka ga haka, to mutum ɗin nan da muka bi ya yi kusan 200 da wani abu, the same bypass ɗin nan. To shine da muka ga haka muka ce to gaskiya abin nan ba zai yi ba. Yanzu yau idan mutum yana da matsala, ko da bai da hannu, ko da bai da ido ne, sai dai ya je gurin operator a yi masa rajista. Kuma idan kai irin wannan kai ko wani matsala kai, gaba ɗaya network na duk rajistan da kai za mu soke shi. Dole wanda kai rajisto sai sun koma sun je sun sake rajista. So da Allah kuma akwai hukunci, ba wai kawai mun barka ba, hatta dealer kansa shi ma yana da laifi. So let's go. So da mun yi maganan akwai ƙa'idodi da muke mu ɗauki agents, su operators su ɗauki agents. A cikin wayannan ƙa'idodi mun ɗauki ɗan kaɗan daga ciki. Dole kai kanka kana da NIN, dan ba zai yi a ce kai kana magana za ka yi rajistar mutum da NIN, kai baka da NIN ba. Ai to in haka ne dara ta ci gida mai fa'idan al'amarin shi. So dole sai kana da NIN ɗin, kana da BVN. Da wannan BVN ɗin shi ne za ka ba operators. Ku lura, dan mun yi maganan nan a Dutse, mun je Bauchi, sai magana wannan in su NIN ɗin ka yi bambanta da abin da suke da shi, to wani lokacin wannan ne ake samun akasi tsakanin operators. Dole ne ya zama da sunayen nan, in Usman Garba ne Abdullahi, ya zama Usman Garba Abdullahi ne a ko'ina. Ba zai yiwu a ce nan Usman Garba, nan kuma Garba Abdullahi. Ko za ku shaida ko NIN ne, in ka je yanzu, in ka je yin passport, in sunan ɗaya ne Usman Garba Abdullahi ne, amma da ka je yin passport sai suka ga a NIN ɗin Garba Usman Abdullahi ne, to sai ka je ka canja a NIMC. In ba haka ba, ba za su baka passport ɗin nan ba. To haka kowane abin da muke so. Sannan kuma dole ya kamata kana da ɗan karatu don ka fahimci, da yake mafi yawan akasarin abin da muke da Turanci ne, kuma don za ka cika form. Shi yasa muka ce ko da secondary school certificate ne ko da kwatankwacin wannan, ya kamata agent ya samu kafin a ce ya zama agent. To shine muka ce a karɓi, so, sorry, this is for the operators. Abubuwan wayannan maganar operators ne. Agents manning franchise outlets and conducting SIM registration transactions differ from agents accredited by MNOs and whose details have not been communicated to the Commission. This implies dealers and agents must not entrust registration devices to unaccredited persons in their employ who do not meet engagement criteria as outlined in the guidelines. Har yanzu muna maganar sharuɗoɗin nan ne. So what we are implying, please, dealers and agents, what we are implying is today you train somebody, it's cost, it's time, it's resources you put into these things. After training, you give Tijani as your agent, and then I take it, I give my sister here, whether she knows how to operate or not. Already your machine is in jeopardy. She might not know the process. And whatever happens, the agent is liable. Ma'ana yau za a yi training ɗinka. Su network operators sun yi training ɗinka, sun gama training, sun ɗauki injin machine ɗin sun baka na registration. Ni ko ina zuwa shago na sai in ɗauki wannan machine ɗin in miƙa mata, in ce kawai ni na shiga ba. To ita ba ya training ɗinta ba, ba ta san sharuɗoɗin nan ba, ba ta san me ake ciki ba. Ka ɗauka ka miƙa mata. Duk wani kuskure da ta yi ko wani akasi da aka samu a wannan process ɗin, ba ita za a kama ba. Tijjani da ya bata, agent da ya bata, shi aka sani, shi za a kama. Dan wannan abu za mu ga da sauƙi. Akan wannan abu NCC sai ta ce to dole operator an samu akasi ko an fake registration ko wani abu, za a zo a rufe shagon da nake. Shi dealer kansa shi ma ba barin sa za ba. To ina amfanin sa? Dan inda nake samun taro da kobo, an zo an samu akasi, an rufe shago.
Don al'ummar mu, kai Najeriya gaba ɗaya, ɗan aikin nan da ka raina, ba kai kaɗai ba ne, ba kai da iyalinka ba ne, akwai gogo, akwai ƙanin gogo, akwai 'yan uwa. A ɗan wannan ƙaramin abu, to ana rufe abu gaba ɗaya wannan da suke ɗan amfana komai kankanta, shi kenan an samu matsala. So dole ne mu bi a hankali, mu yi hattara da wannan al'amari. So training of agents by MNOs. MNOs, training, oh, I have emphasized it earlier. Training, it is not enough for us to say, "Okay, we have trained our dealers or our agents, certification to conduct SIM registration process." Yes, we have done that. Alhaji can attest. Maybe you will enlighten us. How many times do these operators go to check these agents? It is key. Because if you train someone, we are all humans. They can be complacent. Today I will forget, I'm only human. So your checking, just like we are doing, is just a reminder. Please, let's stay focused. Let's do the process. But if you don't check, I'll say, "Ah, so what? I can do as I wish." Nobody.
And unfortunately for me, all the operators are on their phones. They're not even listening to me. So, training ɗin nan, abin da nake jaddada musu, yes, kafin su baka mashin ɗinsu, sharaɗin wai a cikin sharaɗin dole su yi training su fahimtar da kai ga yadda za a amfani da mashin ɗin nan, ga shi ga ƙa'idojinsa. To, an yi training ɗina, na yi wata 1, na yi wata 3, ban sake ganin kowa ba, ba wanda ya zo ce mun uffan jikanka. Ga shi kenan kuwa, duk abin da na yi bawa ajizi ne, zan ma iya mantawa. So dole shi ne nake jaddada wa operators ɗin nan su dinga lura suna dubawa. Mu ma muna
And unfortunately for me, all the operators are on their phones, they're not even listening to me. So, training ɗin nan, abin da nake jaddada musu, yes, kafin su baka mashin ɗinsu, sharaɗin, wai a cikin sharaɗin dole su yi training ɗinka. Su fahimtar da kai ga yadda za a amfani da mashin ɗin nan, ga shi ga ƙa'idojinsa. To, an yi training ɗina, na yi wata 1, na yi wata 3, ban sake ganin kowa ba, ba wanda ya zo ce mun uffan jikanka. Ga shi kenan kuwa, duk abin da na yi bawa ajizi ne, zan ma iya mantawa. So dole shi ne muke jaddada wa operators ɗin nan su dinga lura suna dubawa. Mu ma muna zuwa akai akai. Inuwa da team nasa kullum suna yawo. Jiya ma yana Dutse, yana Ringim, yana ina, yana checking ɗin agents ɗin nan. Amma dole a dinga tunatarwa, akwai sharaɗoɗi, akwai ƙa'idoji. Shi ne za a san abin da ake ciki. To in ko muka ga matsala, dole ne a yi ƙoƙari a gyara. Kuma shi ne muke faɗa, yadda muka yi bayani ɗazu, ba zai yiwu akan kowane dalili ka ɗauki mashin ɗinka na registration ka miƙa wanda ba koyar da shi yadda zai amfani da abin ba. Yadda muka yi magana, ya ka samu akasi ko ta matsala, kai ne an rufe shagonka, an taro da ita da kake ka ba mashin ɗin da kai ɗin gaba ɗaya, an dawo gida an zauna, ina amfaninsa? Yasa dole a yi hattara. To, an zo gurin. Muna magana illegal SIM registration. Pre-registered SIM is a fraudulently activated SIM, improperly registered, whose registration is against regulation. Ma'ana SIM da ba a bi ƙa'ida ba aka yi rajistar mutum. Tana faruwa a iri hanya daban-daban. Akwai wani zai zo ma kai agent, ni ba a yi training ɗina ba, ni ko ba mutum ba ne da duk wani abu sai na sani, bawa ajizi ne. Ya ake processing, ya ake samun SIM ba sani ne ba. Yanzu in na je ko India ko wata ƙasa, ba lallai ba ne san yadda suke abu. Dole ne a gaya mun, a ga yadda ake registration in ina neman SIM. To, bawa ya zo ko a cikin birni ne ko a karkara ne, ya zo ya ce ma ina son SIM. To ni kuwa Tijjani dama yana da yar dabara ta. In ce ai SIM ɗin nan abin da za a yi naira 1000 ne, gwamnati ta yi kaza, ya an samu matsala ko 2000, amma tun da kai ne kawo ko da 1500 da zan taimaka ma. Ka zo ka ɗauki hannunka, kai ka yi rajistar nan da sunanka, ka zo ka miƙa masa, shi bai sani ba da sunanka ne. Duk wani abin da ya samu SIM ɗin nan da bawan Allah ne, in aka yi tracing, it's simple, ba wani, is technology, dukan kun sani. Mashin ɗin nan, ko nan ka ɗauka ka fita da shi na baka, na san ka fita da shi, na san kuma kowa, na san sunan shi, na san mashin ɗinsa. Duk rajista da kai yana koma gurinsu, yana koma gurinsu. Muna da database ɗin. Kawai simple analysis ne za a diddiga a san na mashin ɗin wane ne, a kamo wane shi ne da matsala. To kaga ka shiga matsala. Ko kuma Wayansu mu suna yi. Za ka zo ka ga, zan zo gurin ka zan yi rajista, za ka yi lim, a system ɗin baya yi. Ka ɗan saurara, hajiya, ki ɗan saurara, ki yi haƙuri. Meanwhile, ni fa SIM ne na zo nema. Tun da ka san an ce SIM huɗu za a yi, a wannan a saurara a yi haƙurin, na riga na rajista da SIM huɗu. Zan ɗauki guda ɗaya in miƙa maka ko in miƙa mata. Sauran uku kuma ni zan samu ƙara miya na ta yi kauri, sai in je in saida. To na saida guda huɗun nan, duk abin da ya biyo baya, bayan Allah, kai ne, sunan ka ne, ko kuma in kai rajista da sunan bawan Allah nan, duk abin da ya biyo baya shi za a kama. Kwanakin baya a nan Jigawa, ba da nisa ba, an kulle bayin Allah akan irin wannan SIM registration a 2021 ne ko 2020. An kulle su wajen su huɗu, shekara kusan, wata kusan 7 ne ko 8 a gidan yari. To ina amfanin sa? Kai baka tare da iyalinka, shago an rufe, dilan da ya shi ma ba mu bar shi ba, mun yi suspending ɗinsa, asara 10 da 20. Ai ko cikin gida aka kulle ka aka rufe ya isa fitina, balantana a gidan yari. To haka nan the same thing, akwai case guda ɗaya kullum ina jaddada shi. 'Yan sanda suka samu wani case ɗin 419, aka ce mu kawo KYC. Muka bi KYC, sai muka samu wata baiwar Allah. A ta'asar da aka yi da ita da ba su yi kama ba, ba ma zai yiwu ba ne. Don tana kusan, in ba ta kai 70 ba, saura kaɗan. To haka ba aka ɗauki wannan baiwar Allah. Tun da me, as far as 'yan sanda sun concerned, ita ce, because it is her name, sunanta ne, haka suka ɗauke ta. Sai da aka kai ruwa rana, baiwar nan sai da kai kusan sati ana je ka ka dawo. Ashe jikanta shi ya yi rajistarin da sunanta. Shi ya yi rajistarin ɗinta, shi ya riƙe SIM ɗin ya karɓa. To ka ga irin wannan na faruwa. To haka nan fa in ka je ka sayar da SIM da sunan wani, duk abin da ya faru bawan Allah nan shi zai samu matsala. A nan su Alhaji sun sani. Akwai dealer da aka yi wannan. Bai san hawa ba, bai san sauka, sai da muka yi suspend ɗin shi wata 3. Idan ka san me kamfanin nan take samu a wata, to za ka san asaran da wannan agent guda ɗaya ya sa shi a kan wannan problem da ya kawo. Ba ƙaramin dukiya ba ne. Ba roƙo ba, kai ba abin da ba yi ba. Amma sai da ya wannan wata 3. To ka gani, kai ba an rufe shago, shi dealer asara 10 da 20, shi ma shago, sauran ma'aikaci gaba ɗaya na wannan dealership ɗin, duk inda suke a doron duniya, a Najeriya, shi kenan suna gida kenan wata 3. To kafin ka farfaɗo bayan wata 3 nan, wani ma shi kenan karaya ta hau kansa. To ina amfaninsa? To har yanzu dai muna kai. So duk yadda za a yi, dan Allah, mun riga mun yi wannan bayani. Idan mutum bai da NIN, kar a yi, ba zai yi, kar ka yi rajista ɗinsa. Dan in ka ce a'a, ka yi alfarma, ɗan uwana ne, ka ɗauka ka miƙa masa. To yanzu wannan dattijo nan, ai ɗan jikanta ne, ta ɗauki SIM ta bashi. Daga baya ka ga abin da ya zo mata. To wannan ma jinin ta kenan, balantana bare. Duk abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah. Dan ka zo ka sa, dan ɗan abin da za ka samu, ka sa bawan Allah cikin wani hali, wanda za ka ga Allah. So batun sayar da SIM ko in dangwala in saida, in dai ba a bi ka'idan nan ba, dan Allah a gama da haƙuri. Same story. Money. Let's just step next. So akwai rajista da ake yi, kuma kun sani, sai dai a ce an manta, bari a ƙara jaddadawa. Meaning bawan Allah ne ko baiwar Allah ne ba ta kai shekara 16 ba. Wannan za a iya registering da proxy, ma'ana ko mahaifinta ko dai ɗan uwanta wanda dai wani zai iya rajista, ba zai miƙa mata wannan SIM ɗin ko ya miƙa masa wannan SIM, ko ɗansa ne ko in dai bai kai 16 ba, in dai ka san shi, ba wai kuma ka ce dan bai kai 16 ba kawai ka ga mutum a titi, a'a, shi kenan bari in yi masa. To wanda bai ji bari ya ji wo. Dole a yi hattara. Sannan kuma idan Allah da ikonsa wanda aka yi wannan rajista ya ɗara 16, Idan fa zai rajista, sai kai da kai rajistan farkon dole ka zo da shi a yi masa rajista. Ba zai zo da kansa kawai ya ce zai ba, dole sai kai da kai rajista ka zo ya rajista wani suna. Dole ne wannan, haka yake. So kar a ce a tun da baya nan bari in zo in ba zai yi ba. It's not done. To same thing, wayansu akwai wani Bauchi ne ko Gombe, na manta dai inda muka je, ya ce ai yana CUG. To shi ya zo ko da mai ɗakinsa ne ko da budurwarsa ne za su yi CUG. To in shi ya yi ba ya wadatar ba? Muka ce a'a, Allah ya tsare. In gobe ni da budurwar nan ku samari aka shiga social media aka fara tatata ba na so kaza kaza, to kin ji wani illa da ta kai ku. So dole ita ma ta yi rajista, same thing da CUG. Kuma CUG ɗin nan kar ku ce a'a dole ne ba, ya danganta da operator. In ya ga dama na mutane biyu zai yi CUG, fine, amma dole both, duk wanda yake wannan CUG sai ya rajista. Kai ko na kamfani ne, ko na kamfani ne, yanzu a ce babbar kamfani ne ana so a yi CUG, dole akwai telemaster, akwai wanda dole shi sunansa shi ne, sauran kuma duk sauran sai da NIN ɗinsu kawai. Don shi kenan dole ne sai da NIN ɗinsu, kar a ce kawai za a yi abu da ka. Let's go. I've done this now. Aha. Sorry, can I go to the next slide after this? Okay, let's go back. So, wannan kawai bayani ne. Wannan irin bita ba yau aka fara. Yadda na yi magana, shi kansa SIM registration yau shekara 13. An je kasuwa, an je fadan hukuma, an je gurin duk dai wani guri ne, duk wani forum da muka samu na bita sai mun jaddada wannan abu. Ba don wani abu ba, don wannan abun duk yadda muke zata ya wuce hankali. Kun ga dai abin da muke magana yau, ƙasar mu ba irin fitinan da babu, daga kidnapping ne zuwa waye ne, duk da wayan nan ake yin sa. Gaba ɗaya rayuwar mu kansa yau da yake zamani ya kawo yana yau ɗin nan, ban da waya na a jikina, in hankali na dubu ne sai ya tashi. Da katinka, da bankinka, da me, to duk wani makirci da za a yi, wannan in an samu SIM ɗin za a yi shi a gama. Kana gida kana zaune, za ka ga kana ganin alert. Ta yana ba akwai oganmu yana Geneva, daga can sai dinga ganin alert kawai. SIM ɗinsa aka samu, they got the contact from SIM, za ka samu BVN. So dole ne you have to be cautious. Kuma sharrin abun sai suka yi shi dab zuwa 12 na dare, to kan ka ankara already next day yayi, so sai a sake shiga. Asara ba kaɗan ne ba, kuma yana faruwa. Wannan ma da sauƙi. Yanzu irin wannan tsohuwar nan da muka faɗa, da abu bai yiwu ba, tana nan a kulle kenan, ina daɗinsa? So wannan bita ba za mu fasa ba. Ku kuma da Allah, yanda muka faɗa, in ma an samu wannan dama, duk wani shawara, duk dai yadda za mu gyara wannan abu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfi a samu sauƙi, don Allah a ƙoƙarta da shi. To mun zo gurin inda ake cewa jiki magayi. Idan yau mun yi bita, jibi mun ce kaza, gata mun ce kaza, amma abu bai canja ba, wannan wake ɗaya da muke magana da ku da abokan aikin ku sun ake ai magana gaskiya ne. Kamar ni ne a wurin aiki na in ce in mutum yana cuwa-cuwa ban san yana, ƙarya ne, sai dai in yi shiru. So dole we know these people, they are around us, they are within us. Da dai su ɓata mana sana'a ko su kawo akasi ko matsala wannan abu, gwara mu gaya agents mu ko dealers mu ga wannan yana abin nan ba, don mu samu sauƙi. Yanzu dealer nan da muke magana da aka rufe business ɗinsa wata 3, gaba ɗaya duk inda yake business da wannan sunan, in dai na SIM ne, an rufe. So in ma mutane 200 yake da shi, 200 nan gaba ɗaya wata 3 sai dai san yadda za su yi. To ina daɗinsa? So da a samu irin wannan matsala, gwara a samu a yi maganinsa, rigakafi. So, no, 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 I'm not done. That is, the koko is. Network za mu yi blocking ɗinsa. Duk wanda ya rajista sai dai je kuma ya sake rajista. Shi kuma kam, shi dai da zama agent, sai dai ko zuwa gaba, sai dai bincike ta nuna ba haka ba ne, kuma zai ɗauki lokaci. To kan lokacin ko ai asara ta hau kanmu, in ma yana da gaskiya kenan.
To baya da baya in mun yi blocking ɗinka kuma za mu yi blacklisting ɗinka, ma'ana zuwa gaba kai ɗin nan Tijjani Manguran nan ba za ka je, ko da ke MTN sun canja sunan zuwa Ahmed, ba za ka je ka ce a tunda Airtel ne aka yi, bari in nisan da in je MTN ko in koma Glo, ba zai ba, duk sunanka yana Glo. So you are blocked from all the system, ba zai yi maka ba. Sannan bayan haka kuma za mu sa a jaridu, wane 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 Tijjani ɗan ciwa-ciwa ne, duniya ku sani, kar ku yi harka. Za mu sa a jaridu, za mu sa a gidan rediyo. Dan abin ne za mu ga abin kamar da sauƙi, amma illar da yake kawo mana a harkar tsaro da zalunci da ake bayan Allah ya wuce hankali. Yanzu wata mata kwanaki tana fa a wuyan ƙasar Turai ne ko me, kafin ta dawo, tafiyan da dawowar na ji ko sati 2 ne ko sati 1, wajen miliyan 17 ya ce. To wa zai mai? Kuma mu samu, kuma ku kwanta gidan ku lafiya, operators ma su samu lafiya, haka ma dealers ɗin, kowa ya samu sauƙi. Abu kuma ku daina ganin mu sai dai mu ce a barka da shikenan mu wuce. So let's to daga ƙarshe, shi wannan bita yadda muke yi kuma ba mu fasa yi ba, ba wani abu ba ne. Dukkanmu ne, yadda na faɗa, mu gudu tare mu tsira tare, a samu sauƙin system ɗin, quality of service ɗin ma ba wai ɗauki waya yana hello hello ba na ji ba. Da wannan SIM ɗin da muke ɗin nan, fa'idansa ko operators ɗin nan yau idan muna gyaɗe-gyaɗen nan zero ɗin nan za su san a ga number of people da suke amfani da network, a network ɗin nan ta yi karanci, a za mu iya gyarawa, za mu iya sa more system da wannan network ɗin za su iya connecting da sassan. Haka ma ko ba census, in hukuma tana so ta yi asibiti ne yau, titi ne, the number of networks ɗin da suke nan za su gani, za su ƙididdiga yawan mutane, in ma titi ne, a in ma ruwa ne, in ma makarantu ne, za su yi amfani da shi. So don Allah a haɗa ƙarfi da ƙarfi, kowa ya samu sauƙi, mu rage wannan fitintunu da suke ƙasar mu, at least dai ta gefen mu. In ma fraud ne, ko wannan ne, kidnapping ne, idan muka taimaka za a samu sauƙi abin nan, kuma dukkan mu za mu ji daɗin aikin nan. Dan abin da muka samu sai mu ci Allah ya masa albarka. Na gode. The MC has gone to sleep because he has conducted fraudulent election.
Sir, you can please go to court, sir. What is really now, eh? Masu Arsenal, ya kuke? Arsenal. Arsenal. Ba kwa nan saboda Man City sun haura wannan gari. Man City, Arsenal. Kuna gra-gra da yawa, kullum ku zo ku yi kamar za ku doka kofi din, kuma an shiga mai za ku faɗi a kasa. Up Arsenal! All right, thank you very much, sir, for that wonderful session. Yes, sir. Please, yanzu in kana da tambaya zan ajiye wannan microphone. Please, the second mic. Thank you very much. All right. Please, for this question session, if somebody asks the question that is in your mind, just kill your own question. Just know that you've been answered. We'll not take everybody, but before we move to the audience, sir, please, you said you have question. Let's give respect to, okay, contribution. Please, contribution.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu girma shugabanni daga hukumar NCC, shugabanninmu na kamfanonin sadarwa da suke nan jihar Kano, 'yan uwanmu, abokan aikinmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A farko ina miƙa godiya Da mai girma shugaba Mangulu a kan bayanin da ya yi mana, duk da yake dai tun kafin ya mana kusan duk bayanan mun riga su wa'annan MNOs da muke tare da su sun yi, sun jaddada, sun gaya mana. To, maganar gaskiya ita ce, kafin a samu maslaha ko a samu solution ko a daina yin fraudulent registration, sai an san menene yake haddasa fraudulent registration. A cikin bayanin da mai girma ya yi, ya ce rashin sani, wato ignorance, da crime, da wanda kuma kawai su so suke su aikata laifi kamar na kidnapping ko sata ko kwashe kuɗin mutane. Hakika wa'annan hujjoji ne, amma ba su ba ne suke sa agent suke yin SIM registration mafi yawan. A yi haƙuri, an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ina neman afuwa ga ita hukuma kanta da kuma su kamfanonuwan sadarwa da suke nan gida. A hakikanin gaskiya, tunda ake faɗin laifin SIM registration ko fraudulent, ana ganin agent ne. Shin hukumar NCC ta taɓa bincike ya ake biyan agent haƙƙinsu? Wannan da sauran abubuwa shine saboda a yanayin rayuwar da ake ciki, da Allah a yi shiru, da Allah saurara. A yanayin rayuwar da ƙasa take ciki, babu wani abu da yake addabar ƙasar Najeriya da ya shige economy da insecurity. A wannan harka da ake SIM registration, akwai abin da ya shafi economy, saboda an samo wa mutum sama da 50,000 aikin yi. Bai kamata a ce gwamnati ta yi wasa da wannan ake ta samu ba. Sannan kuma ta harkar SIM akwai haɗarin insecurity, duk abin da ake na kidnapping da waya da sata kuɗin mutane. To kaga sana'a ce da take da tsauri, take da wato haɗari a cikinta. Ya kamata a ce hukumar NCC, zan fara da kamar hukumar NCC, a ce farko ta samar da wato yanayin aiki ga su hukumomin da su wa'annan MNOs gaba ɗaya, a ce yanayin aiki iri ɗaya ne. Yau za a samar da doka, a ce ana doka an hana kaza, za ka je ka ce kai ka bi doka, amma gobe za ka fita za ka ga shi kuma ɗaya kamfanin sadarwar ina yi, shi kuma ba a kama shi ba. Saboda haka dole sai ka dawo yi. Saboda haka muna kira kamfanin NCC ya samar da equal level ground for all of them. In ba haka ba, ba za a bi doka ba. Abu na biyu shine standard, wato a samar da standard na biyan kuɗi, na yin target, na sayar da SIM. Saboda competition da yake faruwa tsakanin wa'annan kamfanonuwa shi yake sawa ake tafiya. Ka tashi an kai matsayin da an baka target, in ma baka yi ba za a hukunta ka. To, a wata duniya aka ce kullum ka buɗe kanti sai ka yi ciniki, kullum sai an kawo waya? Saboda haka ina ganin kamfanin NCC ya ƙoƙarin samar da wani yanayi da zai kasance, misali a ce SIM da Airtel da MTN da Glo da 9mobile, kuɗin SIM iri ɗaya ne. Zama ɗaya ake sai da shi, ba za a dinga canjawa ba. Ya kasance tun da wannan sana'a mai daraja ce, an san kuma samun kuɗi ake yi, saboda aka canjin a ƙara wa wannan sana'a ta SIM registration daraja. Misali, a ce duk yadda da SIM ɗaya zai samu naira 1,000, ko 1,000 a rana, ko 1,000 a rana. Ka san sana'a ce, za ka ajiye wannan sana'ar. Idan in har hukumar yan bata samar da wannan ba, to akwai 'yan matsaloli a kan. Sannan akwai target da ake bayarwa, shi ma ya kamata hukuma ta kula da inda su MNO suke ba da wannan target nasu da ake yin aiki. Idan har za a samu Wannan kula da mu operators da kuma yaran da suke aiki, na tabbata za a samu canji, kuma wallahi sai an daina. Abu na ƙarshe shine blacklisting. Yau wajen shekaru da dama hukumomi su jami'a suna gaya mana cewa duk wanda ke laifi za a soke shi, ba zai kuma yin administration ba. Shekara 7 ana faɗar wannan abu. Yau za ku zan kore ka daga kamfani na, gobe ɗaya kamfanin zai baka device fara aiki. Yau MTN za ta dakatar da kai, gobe Airtel za ta baka, Airtel za ta da kai, gobe za ta baka. Idan har hukuma ba ta samu hanya ingantacciya ta blacklisting wani laifi ba zai sa ko ina ba, to wallahi za a yi ta zagaye ne a waje ɗaya, ba za a samu ci gaba ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yawwa, ku saurara, na gode, na gode. To, yanzu kamar cewa ba question kenan. Tun da an gama da ba question kenan. Yawwa, na gode muku. Ai wannan oga ya gama da duk question. A kawo abinci mu ci mu wuce gaba. Sir, please come. Sir, come. Just five people come. Sir, come. Dan Allah, mun tambaya nashi kamar su ɗaya da naka, kawai ka je ka zauna. So, sir, please, 1 minute each to ask your question. One line, please, one line. Please, I beg you, I beg you. If you keep coming like this, others will keep coming. Sorry. Thank you very much. Na gode, na gode muku. Please, in the same question, I will take the mic from you. If it's the same question with what Oga has said, you are no ba amfani. Yawwa, tun da answering question naka, je ka zauna. Thank you very much.
Salamu alaikum, agent. Muna wa kowa barka da zuwa ga wannan taro mai albarka. Kamar yadda mai girma dakta ya yi bayani, wannan shi ne abin da yake cimma agent, yake sa agent ya ƙara yin ƙasa. Da MTN tana ba mu commission ta sa mu je mu yi aiki, muna fita rana, zafi, wahala, muna shan wahala. Ba ni san ba ne. Yawwa, aya sorry. Muna ƙoƙari yanayin yadda za mu kawo MTN GC. MTN tana son GC, agent yana son kuɗi. Amma kullum muna ƙoƙari muna kawo GC, ba ma samun kuɗi. Kuma sannan rijista a duba, muna yin akwai masu yin registration illegal, akwai kuma wanda ba sa yin registration illegal. Kuma kamata abin da muke so mun ina mai bawa MTN shawara akan ta duba agent. Idan har mu ne kashin bayanta, to dole fa a san mu ne kashin bayan nata, a ƙarfafa mana gwiwa, a ba mu kayan aiki, a ba a dinga biyan mu kuɗi ta yadda za mu dinga jin ƙwarin gwiwa yin aiki. Ba za mu dinga zuwa muna yin aiki illegal ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa abin da aka tattauna yau a nan ya amfani kowa. Tambayoyi da nake so yi, amma mai gidanmu ya riga ya goge wasu da yawa a ciki. Ni tambaya na guda ɗaya. Eh, na rubuta tambaya guda ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Girma NCC da founder na da kamfanin, muna godiya. To, daman ni tambaya ta kuma founder ya dan fara ta kuma ya yi magana mai ma'ana. To, abin da wanda nake so ku sani, shi agent ɗin nan wai permanent and pensionable ne ko contract ne? Eh, akwai raguwa. Yawwa. Bayan wannan, akwai ɗan ƙaramin labari za mu bayar ɗan kaɗan. Akwai ranar da ba ni da lafiya, ina kwance, aka kira ni GC ɗina ya yi ƙasa. To, da GC ɗina ya yi ƙasa, ga shi ba ni da lafiya, to wai ya ma magana inshora? Kana rayuwa baka san ya ƙarshen ke yake ba.
Daga zarar ba kai musu aiki ba, za su zo su karba kayanka, shikenan sun gama da kai, ka dogara da wannan abu. Sai abu na biyu, wanda ya ma responsibility, the aims and objective na NCC. Yawwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdullahi Raki. Ina kowa da kowa barka da zuwa wannan taro da albarka. A tambaya ta guda ɗaya shine, me yasa idan mutum bai ci target ba, ba a turo masa record ɗin aikin da ya yi ya ci target da kuma wanda bai ci ba? Dan akwai lokacin da mun yi ƙoƙarin yin aiki sosai, muna ganin mun ci target, muna ganin advice ɗin so, amma abin da aka payment a lokacin, ko kuɗin ma transport ba zai ishe mutum ya je wajen aiki ba. So da lokacin da na je nan office nake tambaya, ya kuma haka, ga shi ni device ta nuna mini abin da ya kawo ni, sai suke magana cewa ai abin da aka yi payment a kai shine ga shi nan, su ma abin da aka nuna. Sai ce to ina record ɗin wanda na target da kuma wanda ban ci ba? Sai suka ce wai su ma ba a turo musu ba. Kaga wannan ai babban matsala ce, a ce wai su ma ba a tura musu ba. Mu abin da muke so shine guda ɗaya, shine duk aikin da muka yi, da wanda muka ci target da wanda ba mu ci ba, a dinga tura mana record domin mu gyara me matsalar mu ta gaba. Idan muka san wannan matsalar ta gaba, to in Allah ya yarda ma za mu gyara. Shi ne abin da muke so da Allah ya bari a gyara mana wannan matsalar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Suna Umar Abubakar Abdullahi Biyu. Da Allah alfarma zan roƙa wajen shugabanninmu na NCC. Gaba ɗaya matsalolinmu na agent an gama tattauna su. Alfarmar da za mu roƙa, dan Allah rubuta wannan abun a rubuce kamar yadda kuka ga ku da wakilan NCC yawa, a rubuta shi a rubuce, a yi aiki da shi, kai da zama mun zo da an yi wannan abun matsalolinmu a cikin marar shi zuwa ga wani Allah a gyara. Ni alfarmar da zan roƙa wajen ku ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwana masu albarka. Ni ne Ali Usman Barde Bunkure, yau kowa barka da zuwa.
Yana yana ja a ƙarshen ƙasa.
Amma tambaya guda ɗaya ce da ba da shawara ga shugabanninmu masu albarka. Wata 'yan sarƙaƙiya ce ƙwara ɗaya nake so, a MTN ne ko a ɓangaren NCC ne. Kuma wannan matsala tana kama na kasu wurin kasuwancinmu. Idan mutum ya yi NIN so huɗu, ya yi rijista so huɗu a NIN ɗin shi ya ƙare, za a ga mutum ya zo ina da buƙatar zai yi layi, amma babu dama, a ce sai ya zo ofis. To muna neman alfarma, in NCC ce ta hana MTN, mu agent ta ba mu dama domin mu deleting ɗin wani abu ya ci gaba da yin aiki. Da Allah ina roƙon alfarma NCC ta ba MTN dama, mu ma a ba mu damar goge wannan NIN domin ina damar na kasu wurin aiki. Tafiya ta kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Biya ka ƙwaya takwas ko ƙwaya 20. Sannan ragowar layukan suna ci gaba da aiki. To, roƙon da muke yi a nan shine, da sanin NCC kamfani take mana wannan abu, ko kuma NCC ba ta sani ba? Idan NCC ba ta sani ba, muna roƙonta da a shiga lamarin domin a gane a ina matsalar ta. In har layi zai buɗe, za a sa kati ₦100, zai ci gaba da existing, to a biya agent haƙƙinsa. Idan har an ce layi ya buɗe, ya ci gaba da existing, yana aiki, za a sa data, za a sa kati, za a yi komai da shi, amma kuma ba za a biya agent haƙƙinsa ba, kamfani kuma tana ci gaba da benefiting, me ribar agent? Wannan roƙon muke yi, Allah Ubangiji ya sa mu.
Muna neman alfarma, in NCC ce ta hana MTN, mu agent ta ba mu dama domin mu deleting ɗin wani abu ya ci gaba da yin aiki. Da Allah, ina roƙon alfarma NCC ta ba MTN dama, mu ma a ba mu damar goge wannan NIN domin ina kama naƙasu wurin aiki. Tafiya ta kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Hauwa Muhammad Sani. Kamar yadda kowa ya sani, muna fuskantar ƙalubale da yawa. Agent suna fuskantar ƙalubale ta yadda akwai wuraren da agent in yana da matsala, in matsala ta dame shi, bai san inda zai je a warware masa matsalarsa ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, idan kamar yadda muka sani, roƙon da za
Da Allah malam, kana distracting. Kana magana ba ma jin abin da take faɗa. Ka koma ka zauna. Airtel, please go back and sit down. Jama'a, dan Allah mu yi shiru. Idan kuna surutu ba za mu ji tambayoyin da ake yi ba.
Magana da muke yi a nan ita ce, da kuma roƙon da muke so za mu yi musu. Me yasa duk layin da agent ya yi rijista aka sa mishi kati zai ci gaba da existing? Za ka yi rijistar layi guda 100, sai a biya ka ƙwaya takwas ko ƙwaya 20. Sannan ragowar layukan suna ci gaba da aiki. To, roƙon da muke yi a nan shine, da sanin NCC kamfani take mana wannan abun, ko kuma NCC ba ta sani ba? Idan NCC ba ta sani ba, muna roƙonta da a shiga lamarin domin a gane a ina matsalar ta. In har layi zai buɗe, za a sa kati ₦100, zai ci gaba da existing, to a biya agent haƙƙinsa. Idan har an ce layi ya buɗe, ya ci gaba da existing, yana aiki, za a sa data, za a sa kati, za a yi komai da shi, amma kuma ba za a biya agent haƙƙinsa ba, kamfani kuma tana ci gaba da benefiting, me ribar agent? Wannan roƙon muke yi, Allah Ubangiji ya sa mu.
All right, thank you very much. Na gode muku. Yanzu, we'll get to hear from our NCC person as he help us do justice to all the necessary questions. Duk tambaya aka yi yanzu, Oga zai ba mu amsa a ci gaba da aiki na yau. Please, a yi haƙuri duk wanda sun fita na ce wai da za ka iya yi magana saboda ina aiki with senior men, I'm working under directive. Sorry, my apologies. Thank you very much. Ku yi shiru. Yanzu an gama wannan amsa, za a raba kowa da kowa recharge card. To, ku yi shiru tukunna. Yauwa, ku yi shiru tukunna. A ba mu amsa duk question da aka tambaya. Please, let's keep quiet and listen to them. Please, ku yi shiru.
Salamu alaikum. Not quiet, actually. We can't really.
Please, ku yi shiru mana, yayi ba mu amsa mana.
In kuna magana, shi bai zai iya yi magana shi ba ba. Please, I beg you. Thank you very much. Yauwa, thank you, thank you, thank you. Yes, sir.
Salamu alaikum. Da Allah mu ɗan yi shiru saboda mun zo mu fahimci juna ne. Amma idan muna ta hayaniya, muna surutu, ba za mu fahimci juna ba. Sorry, wani ya zo ya dropping wannan takardar. Wa ya ajiye wannan?
That's not your.
Wani ya zo ya ajiye wannan takardar. Ban gane me ka rubuta ba. Ko ka ce NCC rule. Tambayar ka kusan ɗaya ne da na Hajiya. Agent da operators za su respond. Sai wannan mai wannan takardar. Ka yi maganar late payment issue, da poor payment issue, da data SIM, da 96 hour rule, da kuma kujera, table, umbrella. Amma maganar kujera, table, yanzu a presentation ɗin nan kaga an hana yin registration a ƙarƙashin umbrella. Even though bayanin da tambayoyin da ya yi maganar late payment, Alhaji ya riga ya yi magana a kai. Wanda kamar kusan dai da muka je an samu wannan ƙorafe-ƙorafen. Amma gaya musu, a gaskiyar lamari NCC ba mu da hurumi, su 'yan kasuwa ne. Quite okay, muna checking ɗinsu. But amma akwai abubuwan da ba za mu iya ce musu dole dole ga abin da za su yi ba. Kun gane? But amma ƙorafi ne kamar yadda muka gaya wa, muka je Gombe, Bauchi da Dutse, muka gaya musu wannan abu tunda ya shafi consumers, dukkan ku consumers, mu ma consumers, su ma karan kansu, su ma consumers. So abin ya shafi kowa. So mun gaya musu, mun yi taking note, za mu samu lokaci za mu zauna da su operators ɗin mu ga ta yadda za a bullo wa abin. Yawanci akwai sanda akan issue na wannan target target, mun ga cewa an san wannan yana jawo wasu akan wannan sai ya sa su je suna yin pre-registered SIM. But amma mu sani fa, duk abin da muke yi, mu ji tsoron Allah. Musulmai ne mu. Ba zai yiwu dan wai an takura maka ko a nan kana ji kamar an takura maka, sai kuma ka je ka aikata laifi. A wajen Ubangiji ba ka da hujja. Mun san wannan. Mun san cewa wani zuciyar shi ba ta da ƙarfi, zai iya jawowa ya shiga wannan abin nan. But amma duk da haka, shi yasa da muka zo aka ɗan canja wasu abin nan ɗin, muka ce musu to ya kamata, shi yasa muka kawo issue na kowane agent ma in za a bashi zai ba da BVN ɗin shi da abin nan, saboda muna so mu nemo hanyar yadda za a yi a dinga ba wa agent kuɗin shi, in ma kamar zai zama kamar ko salary ne ko wani waye ne haka ne. But amma su ma dole mu duba ɓangaren su, saboda mu NCC kowa muna so ya zama da cewa ba cuta ba cuta. To kamar yadda muka faɗa a sauran garuruwa, wannan ƙorafin na issue na payment, za mu zauna da su, za a bincika, a fitar da matsaya wanda zai zama da cewa kowa a samu mafita a ciki. Sai Alhaji ya yi maganar issue na blacklisting. Wannan mun ji shawararka, dole za a bincika a gani. Saboda gaskiya duk agent da aka samu an yi pre-register da machine ɗin shi, an je an yi wani abun nan, dole za mu bincika, za a yi blacklisting ɗin shi, Across duka operators. Ba kamar yadda Alhaji ya faɗa, za mu bincika gani. Sai wani ya yi maganar issue na NIN, ya cewa NIN guda huɗu. Doka ce, idan mutum zai yi rajista, ba wai ana nufin NIN ɗinka guda ɗaya za ka yi rajistar layi huɗu ba ne kawai. Wannan layi hudun a wajen operator ɗaya ne. Ka gane? Idan yanzu ka je MTN, idan ka yi rajistar NIN ɗinka da layuka huɗu na MTN, shi kenan. Idan kana son ka je ka samu wani layi kuma, sai dai ka tafi Airtel ko ka tafi Glo. Da abin da aka so ma akan kawai kowa zai zama da cewa kawai layi ɗaya. But amma kun san yanzu technology yana canjawa. Yanzu mutum ɗaya za ka kana da MiFi, kana da iPad, kana da waya, kana da car tracker, kana mutum kana da me ake ce TV ɗin ma da SIM yake aiki. Yawwa, kana zaune a nan kana kallon gidanka saboda kana da CCTV. To sai aka, to ai aka ce mutum zai yi SIM ɗaya kawai, ya zama da cewa duk wayannan sauran abubuwan ba za ka iya abin da su ba. To shi ne za ce, to abin da za a yi, kowane operator
Muke za mu linking na swap, za mu delinking, sannan mu linking ɗinsa again ya koma inda yake. Wannan access ne su kuma ba a iya ba su for security reason. Then na biyu, akwai a cikin layukan nan guda huɗu da yake da su, sai ya zo cewa yana so guda ɗaya ko ya faɗi baya so ya dawo da shi, ko yana so a cire shi ne ya zama su dawo guda uku, amma yana so ya yi wani sabon layi daban. Kaga ya aka adadin sa zai zama huɗu. So wannan shi ma access ne, za mu yi linking din wancan layin nasa ya bashi gurbi guda ɗaya. In zai sai sabon layi sai a linking, sai ya dawo guda huɗu. Shi ne. Eh mana, ai delinking access sai ka zo office, ba kowa. Wannan access ne sai ka zo office. Office kuma da akwai hierarchy. Zai yi wani zuwa ba ka ga manager ne ke da wannan access, ba kowa za a ba.
Kun ji shi yayi. Da swap da linking sai ka zo office. Amma ba office na container ɗin nan ba. Office wanda za ka ga Ibrahim Taiwo Road da ƙaramin container, ba irin wannan office ba fa. Yawwa. Ka shiga wani ƙaramin dealer office ka ce a yi maka swap. Ai slap za a yi maka.
So ina fata kun gamsu da bayanin da shi customer service manager ya yi. Ba zai yi gaskiya kowa a bashi wannan access ɗin.
Ko? Har za su tambaye ka ma yaushe za ka sa kati. Duk saboda me? Saboda mu kare wannan bara gurbin da suke ɓata mutane.
Please. Ku rage surutu dan Allah, I beg you. Please. Ko mu fasa question and answer ɗin nan.
MTN ne? Ok, bari mu ji daga bakin Hamza. Tunda issue ne na MTN ya ce. Wannan san dai, eh? Ok, ga customer service na MTN.
Yau, salamu alaikum. Yawwa, kamar shi yadda wanda yake bayani, kamar kuma yadda kowa ya sani cewa, okay, kama. So kamar yadda wannan ya bayani da kuma yadda kowa ya sani cewa layi huɗu shi za ka iya attaching a layin MTN. To shi wannan da ya zo sai yake cewa ya zo da layukan guda huɗu, ya yi linking ɗinsu da NIN ɗinsa. To sai ya zo zai swapping layi ɗaya daga ciki. To in ɗaya daga cikin layukan da zai swapping ne a guda huɗu nan, akwai abin da muke za mu linking na swap, za mu delinking, sannan mu linking ɗinsa again ya koma inda yake. Wannan access ɗin su kuma ba a iya ba su for security reason. Then na biyu, akwai a cikin layukan nan guda huɗu da yake da su, sai ya zo cewa yana so guda ɗaya ko ya faɗi baya so ya dawo da shi, ko yana so a cire shi ne ya zama su dawo guda uku, amma yana so ya yi wani sabon layi daban. Kaga ya aka adadin sa zai zama huɗu. So wannan shi ma access ne, za mu yi linking ɗin wancan layin nasa ya bashi gurbi guda ɗaya. In zai sai sabon layi sai a linking, sai ya dawo guda huɗu. Shi ne. Eh mana, ai delinking access sai ka zo office, ba kowa za ka ba. Wannan access ne sai ka zo office. Office kuma da akwai hierarchy. Zai yi wani zuwa ma ka ga manager ne ke da wannan access, ba kowa za a ba.
Kun ji shi yayi. Da swap da linking sai ka zo office. Amma ba office na container ɗin nan ba. Office wanda za ka ga Ibrahim Taiwo Road da ƙaramin container, ba irin wannan office ba fa. Yawwa. Ka shiga wani ƙaramin dealer office ka ce a yi maka swap. Ai slap za a yi maka.
So ina fata kun gamsu da bayanin da shi customer service manager ya yi. Ba zai yi gaskiya kowa a bashi wannan access ɗin.
Ba zai yiwu ba. Saboda haka mutum yana da wannan matsalar, dole ne ka je ofis ɗinsu, su ne za su yi wannan aiki. Saboda in aka ce za a bar shi kawai a zube a sha, ai an yi ba a yi ba ke. Ka gane, ku gane, wani lokacin wayannan ka'idojin dokokin da ake sawa saboda mu kare kanmu daga fadawa irin wayannan abubuwan, ba wai don a takura wa mutum ba.
All right, please. Do we have journalists in the building? Journalists in the building that want to ask any question? Any journalist? Sir, you want to ask question? Sir, please come forward. This is space for just one journalist to help us.
Mutum ɗin shi yake aiki ko ne. Ya ka gane yadda na yawa bayan matsalar NIN, a yana maganar NIN ne, wai ka zo za ka yi rajistar layi, NIN ɗinka sai ya ƙi zama ko verified ko wani abu. Wannan issue ne na connectivity tsakaninsu da NIMC. Yawwa, abin da za ka gane. Hello? Hello? Ko ce yellow yakata. Ya taɓa san naku kirarin ba. Ku gane da Allah. Issue na NIN, yawanci irin wannan connectivity na NIN da abu ne, issue ne na zama na NIMC, ba MCC ba ne, ba kuma MTN ko Airtel ko abin nan ba ne. Wannan wajen hanya ne tsakaninsu da NIMC. NIMC su ne suke da wannan wurin. Kuma shawarar da zan ba ku, yawanci duk matsalar da mutum zai fara samu, your first point of call, inda za ka fara zuwa ka kai matsalarka, ka je ka samu operator ɗin, sai ya warware maka. Yanzu kamar shi wannan matsalar da yake ta, da ya je can office ɗinsu, da ba zai ma zo ne ya tambaya. Saboda wannan abu ne su za su warware maka, za su maka bayanin komai. I hope we are clear.
Sir, please, we just have one question from one journalist and we're done, sir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manyan baƙi, barkanmu da zuwa wannan babban taro. Hakika taro ne mai muhimmanci wanda muke ta tsammanin sa ko da yaushe. Domin mun sha yin rubuce-rubuce, mun sha faɗa kuma a rediyo da talabijin. Amma babu wani mataki da ake ɗauka. Kamar abu na farko shine kuɗi da ake sace wa mutane a banki.
Dan Allah mu yi shiru. Dan Allah mu yi shiru mu saurare shi. Kowa an ba shi dama ya yi magana, shi ma mu ƙyale shi mu ba shi damansa.
Kamar kuɗi da ake sace wa mutane a banki, wato za ka ga an yi amfani da network ne. Kuma hakika mu a tunaninmu fitowar NIN da kuma registration na wannan kamfaninnika na layi zai kawo magance duka wasu most of the crimes da ake aikatawa. Saboda me? Idan aka sace mun kuɗi a banki na, sai na bai na je banki na ga suka ce ga wanda ya sata mun kuɗi na, sai in ce banki a nemo mun shi, sai ce a'a, sai dai in tafi wajen operators ɗina su nemo mun shi wannan wanda ya sata mun kuɗi. Idan na zo kamfanin MTN, for instance, na ce musu an sace mun kuɗi amma ga lambar wanda ya sace mun kuɗi, sai su ce tafi kotu. Idan na je kotu na kawo takarda affidavit, suka ce nawa ne aka sace maka? Na ce miliyan 1. Ya ce to sai na biya wasu kuɗi wanda an sace mun kuɗi ba da komai a cikin wannan. Sai kuma kotu ce wai in biya wasu kuɗi kuma 10% ko 15% wannan kuɗi na aka sace mun, sannan su rubuce-rubuce, sannan su bani in je. Da haka za ka yi tonin ɗinka, ka je kotu, ka je MTN, ka je banki da gagawa, amma ka zo ka haƙura. To a gaskiya in dai har wannan registration ba zai kawo irin wannan account shi mutane a MTN su taimaka shi kama maka wanda ya maka sata ba, to ba shi da amfani kenan gaskiya. Yanzu wani sabon abu kuma da ya fito na biyu da muke ta magana shine batun A sai recharge card da kuɗin mutum, sai a je a ta siyan, ka ajiye 10,000 ko 20,000, sai wani ya ta siyan 1,000, gobe ya sai 2,000. Ka je ka yi ta report a blocking ma, ba za a blocking ba. Wannan abin yana ba mu mamaki. Kuma kamata ce MTN, in ka je, ba ya ka je banki ba ma, ka je MTN ce ga wanda ya sace mun kuɗi na, yana ta siyan recharge card, sai a yi blocking ɗinsa. In aka blocking ɗinsa, wakila zai zo ya ce bari je ya yi SIM swap. Daga nan sai a kama maka shi, a hukunta shi. Wannan abin shi ya fi dacewa gaskiya. Wannan abin yana ci gaba kullum, wata dabara take fitowa da shi. Hatta shi kansa kuɗin ma aka sace maka, kamata a yi blocking ɗin account bank ɗinsa. In aka blocking account bank, dole zai zo banki ce, "Me yasa aka min blocking account ɗina?" Sai banki ya taimaka su kama maka shi. Wannan shi ne nake so da Allah NCC su taimaka su shiga wajen kwato mutane hakkin daga wajen irin waɗannan kamfaninnika na MTN da al'ada. Na gode.
Thank you. Sir, please, finally, sir, please come up, sir. One of our top dealers here, the last question for the evening. You're welcome, sir.
Good afternoon. A quick one. During the questions and the response to the questions, a concern about the agent payment was raised, which is the core, and that is what is pinching almost all of the agents. There was a time when NCC pegged a registration of two, at least two registration per device in a month, and the agent qualifies for a reasonable take home. And suddenly, there was a time when a minimum registration of two per device in a month was paid after the long suspension. And that information came from the MNOs, which we presume is a guide from the regulator. And that makes the agents do a good work, and which we have a quality result. What I'm trying to say is that the rule of project management stand up, if you want a quality, you must pay well. If you want quality time, have a relationship. And it's a rule, it's a law. And if you say it's a law, it's binding upon all outright. So if you want the agent to do a quality job, then we must be able to give a quality or a good reasonable payment. If it's not part of the NCC mandate, now with these stakeholders, it's part of what the NCC go around to take input. Now NCC should make it as a mandate to talk to the operators so that we make it a quality. Number two that I want to, sorry, I want to quickly round up. The rivalry between different service providers, the network operators, to have dominance in the stock market leads to each and one of them trying to take the largest market share. In that regard, each and every, they may not be driving for a non-quality registration, but they will be driving large number for every device in a month. That leads to agents, like we said earlier, being that registration, even though it's not a reason for that. But that rivalry for supremacy between operators is the major cause of all this dirty whatever. So the regulator is the one between that can moderate this. So we still come back to you for you to moderate. Thank you.
Thank you. Issue da wanda ya fara magana, the first speaker, wannan za mu ba operators to respond, but one thing I want you to understand is komai da ka gani akwai process. Ka sani fa, idan ka kawo lambar mutum wai a bincika maka, ba zai yi haka kawai a bincika ba, saboda akwai data protection. Kowane ɗan adam yana da wannan hakkin a kare masa data ɗin shi. Yanzu wanda registration da kuke yi, ake ɗaukar data na mutum a tura su ajiye, akwai hakki a kansu su kare. Ba kowa ya zai je ya ce kawai a bashi wannan data a bashi. Shi yasa idan ka je wajen operators ɗin, saboda idan suka ɗauki suka ban sani ba cewa da gaske kake an sace ba, ka gane, dole su yi wa shi ma mai lambar adalci. An ji naka sai an ga ta yaya. Shi yasa za su ce maka ka je kotu ka kawo musu takarda, saboda ka yi police report, ka je kotu an ba da takarda cewa eh, kotu ta ba su dama su binciko waye wannan. Ai ko wani lokacin ana turo mana office, Muna aiki da 'yan security, but amma ba kowane security agent ne zai zo ya ce mana ga namban wani, ina so mu san waye mai wannan, sai ya kai Assistant Commissioner of Police, saboda ana protecting din data kowane ɗan adam da gani. So abu ne gaskiya akwai process, and I believe wannan process din suke bi, shi yasa sai ga kaman ba sa so ko su binciko maka ne ko wani abu. Su ma banki suna da nasu process. Yau in suka zo suka datse account ɗinka, za ka iya kai su kotu. A wani dalili za ku datse mun account? Kawai sai su ce a ai an ce an yi sata ko an yi abu. Dole su ba su yasa sai su ce maka ka je wajen operator. Operator ka zo, shi ma dole yana da process ɗin shi. By the time har operator zai zo ya ce musu wannan number, eh, gashi, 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 sun san sun yi nasu aikin, police sun ba da dama, eh, a datse, sai a datse. So dole sai mun yi haƙuri, akwai process a komi. A nan ko su operators akwai abin da za su ƙara a kai. Yeah, issue na abin da we've taken note because it's almost the same what Alhaji has already said.
Sorry, please.
But,
Yeah. Sorry.
Sorry. Yeah, you should know, NCC, we have a mandate. And the mandate is already in the act. We cannot just decide today, after this, we just say, okay, now we've included another mandate. Shi ma we have to go back. In har za a ƙara mana mandate, that means we have to amend our act. I hope you understand. But yanzu duk anything that NCC take yi, muna yin shi ne based on mandate da already aka ba mu on our act. So ba za mu iya zuwa yanzu kuma mu ce okay, mun ƙara ba. Kawai da wani thing is, za mu iya zama negotiators, tunda abin ya shafi customers. Mu duba kamar yadda muka yi alƙawarin za mu zauna da operators ɗin a duba a gani. Ok, bari colleague na Tijjani zai bayani 96 hour rule da kuke, wani ya rubuto akan 96 hour rule.
Salamu alaikum. To, an yi magana akan 96 hour rule. And like, no can testify, ba nan kaɗai ne aka yi maganar 96 hour rule. Wato, gaskiyar magana, just like any of ko a gida ne, kafin ka ɗauki wani mataki, dole sai ka yi nazarin abin da za ka yi. Ba wanda yake abu a ka. In kun tuna da 48 hours, aka dawo aka mai da shi 96. Wato, duk yadda na faɗa, almost every week sai mun yi analysis, critical analysis, sai mun yi ƙididdiga kan SIM ɗin nan. Wanne ne ba mai kyau ba, a me dalilinsa, what brought about it. Da muka yi 46 hours ɗin nan, don mu ga an yi activity. People buy 46 hours ɗin nan da muke magana, ai ba yau aka yi. 96 hours ɗin ma da muke magana, 2020 aka yi 96 hours. It's not jiya. 2020 aka yi 96 hours. And all of us here, muna business, even after the 96 hours. Amma ya zamana, maganar da muke yi, za ka ga an sai kati shiru after 46 hours. Ba su ga muna 48 hours. Sai ce, hello, ni ɗan revenue generating activity, sai in ajiye.
46 hours. Mun ƙara another 46 hours. Tun da an ce akwai matsala, muka ce to mai da shi 46 hours. But the problem is, these things are quiet. And what we have noticed, most of ƙididdigar da muke, wayannan layuka da ba su yi 46 hours ɗin nan, za ka ga shi ne suke ake register SIM. Maganar da nake maka, from 2021 da aka fara, I know one operator alone, a little over 2 point something million. On the total, I think it's about 5 point something million block lines na 96 hours. Yes, what we mean a cikin 46 hours. Ta sake another revenue generating activity, another 46 hours. To maganar da baiwar Allah nan take, what I don't understand, idan magana haka take, ba yanda za a yi an yi revenue generating activity a 46 hours, an sake another 48 hours, sannan kuma a dawo a operator ce wa mutum, a ba ka yi 98 hours ɗin nan ba. A ƙaramin Muka zo nan mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ya zama na ani muna fahimtar wannan waya da na rajista ba guda ɗaya, biyu, uku nan suna za mu in za ka iya sai mu zo Kano nan ka ce gashi namba kaza kaza na an yi kaza, sai mu ɗauki magana. Don mu ma kan wannan guda miliyan 5 da muka ba muke magana, ai mun ga sai ana amfani da su shi ne muka masu nesa. Kuma dole hakkin mutum ne, in dai is ana amfani da shi, dole su nema da kuɗi.
Sorry, sir, for interruption. What I understand shi ne mandate ɗin agent shine su registration bisa ka'ida, su activation, mutum ya tafi, sun yi aikin da za a biya su. Bayan ka tafi gida, su wannan aikin sun kafin sun sai da SIM, sun bata lokaci, sun yi wata, sun cike maka KYC, sun tabbatar cewa ka sa data ko ka sa kuɗin layi, ka tafi, aikin su ya gama a nan wajen. Sai da aka tafi kuma ba ka yi amfani da shi ba, sai aka ce ba za a biya su wannan kuɗin aiki ba. Abin da muke mun san doka ce aka saka.
An gama wannan, ka zauna kujeranka, za a kawo ma refreshment. In ka tashi, ba za ka samu ba. Very important instruction. Wannan kuma shine question and answer da ni da ku. In ka tashi, ba refreshment. An gama daga wannan abun, ka zauna. Yanzu za mu ji daga All right, please, if you hear your name, please help me come out and receive this wonderful certificate. And then from there, we'll get to hear from Hamza Ibrahim as we answer other questions and do his closing remarks as well. Sadiya Isa. Sadiya Isa, if you're here, please come forward. Aisha Lawal Musa. Sadiya Isa. And others, please, we'll give you outside. We just want to present this for picture session. Aisha Lawan Musa. Ali Rabiu Adams. Ali Rabiu Adams. Muhammad Usman Umar. Muhammad Usman and Rabiu Adamu Saleh.
Assalamu alaikum. Kafin yi answering questions ɗin da ake magana na MTN, ina so in ƙara gaya mana. Ina gani su shugabannin NCC sun yi magana, da Dr. Sarari ya fito shi ma ya yi magana. Su MNOs, MTN, Airtel, 9mobile, Glo, duk a cikin mu ba wanda ba zai ce ba zo an gaya mar akan abubuwan da suke magana. Now NCC sun zo sun gaya muku ga abin da idan ka yi, ga abin da zai same ka, ga abubuwa da yawa kala-kala wanda idan ka yi ba lallai ba wannan lokacin kanka za ka yi blaming. It's very, very important. I think idan za mu fita daga nan wajen ba mu ɗauki abu ba komai, mu ɗauki wannan abu cewa idan ka je ka yi infraction, ka je ka yi pre-registration, ka je ka yi dirty registration, kai za a zo a kama. An gaya maka, an baka certificate, because su MNOs idan suka, in ka je shagonka za ka ga certificate boldly cewa an training ɗinka, an gaya maka abin da ya kamata ka yi. Idan ka yi nan gaba, to ka san abin da zai same ka. Now, na maganar payment, na san kowa wanda yake so ya ji maganar payment. Ba zan zo a nan gurin tsaya ina ta defending, ba mu yi daidai ba, abin da muka yi daidai ne, gashi, gashi, gashi. Amma abin da zan muku alƙawari shine mun koma mun ƙara duba system sun mu tabbatar cewa duk complaints ɗin da ake yi, ba Kano ba, ba a Jigawa ba, ina gani ya faɗa, Tijjani ya faɗa cewa a ko'ina suka ji akwai maganar payment. So MTN as an organization muna ƙara dubawa. Alƙawarin da zan wa mutane, wallahi tallahi ba za mu cuce ku ba. Duk idan ya kama daga October zuwa yanzu da muke samun wannan problem, idan muka duba muka gani akwai problem na payment, za mu biya ku. Za mu biya ku. Wannan alƙawari, za mu biya ku. So in closing, ina ƙara cewa dan Allah a yi haƙuri abin da ya faru jiya, kuma mun gode da aka zo yau, duk da lokacin kankani ne, amma ga mutane da yawa sun zo. Mun gode, Allah saka da alheri.
Thank you very much. Yanzu, in kana so ka zauna ka sha AC, ka zauna. In kana da wasu question kuma, ka san office da za ka je. Ko Civic Center, na ce ma kar ka je container office. Yawwa, ba za ka samu amsa wurin ba. So thank you very much for your understanding. NCC, we say thank you. For our host, we also say thank you. Our host, MTN. For all that came, Airtel, thank you very much. Glo, thank you very much. And for the event center, we also say thank you for bringing the wuta ka kan Kano, yawa ka kawo da shi. Na gode muku. And for all the journalists and all the photographers, Thank you very much. Sunana, yanzu in gaya muku sunana, ni ne Chief Enjoyment Officer, Wazobia FM, Ministry of Happiness, Tuesday and Thursday. Mu ne. Thank you very much. You understand now. Da na so da Alhaji for the babies, amma shi yana da wani aiki wani wuri.